Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Yan uwa, ibada Allah karɓi ibadun mu baki da, amin. A yan uwa, darasin mai ɓangaren WhatsApp ne na kawo mana ko na binciko mana wasu abubuwa da yawa wanda suna ba mu matsala a WhatsApp. Sannan akwai abubuwan da WhatsApp ya riga ya updating ɗinsa, amma kuma har yanzu mu ba mu san da wannan ba. A abu na farko, za ga musamman masu amfani da tsohon wanda WhatsApp ya daɗe a wayar su kenan, ba sa updating ko kuma suna amfani da GB WhatsApp. To za ga wannan WhatsApp ɗin, bayan sun install ɗinsa, wannan WhatsApp ɗin yana saita musu wani abu da ya danganci disappearing message. Dukkan chatting da suka yi baki ɗaya na group ne ko kuma na private tsakaninsu da mutane, to za ga wannan chatting ɗin da zarar ya ɗauki wani lokaci zai nemi wannan chatting ɗin ya rasa. Wannan hanya ce mai kyau, dama riga an saita ta. To amma wannan matsalar da mutum yake fuskanta wanda ba shi ya saita ba, kaga yana samun matsala. Amma zaka iya saita tsakanin kai da wani abokinka ne ko budurwarka ne ko kuma wani mutum wanda kuke so ku yi chat. Bayan kuna chatting ɗin kuma kana tunanin bayan kun fita daga chatting ɗin wani yana ansa wayarsa yana ka. Zaka iya saita wani abu da ya danganci disappearing message. Bi ma'ana, da zarar ka saita tsakanin kai da wannan mutumin, to da zarar ya ɗauki wani lokaci wannan chatting ɗin tsakanin ka kai da wannan mutumin zai ɓace baki ɗaya. Kai ba za ka chatting ɗin ba, shi ma ba zai ga chatting ɗin ba. Haka zalika akwai abubuwan da suke faruwa abin da ya danganci status. Idan mutum yana amfani da status, to da zarar ya ɗora status ɗin wani, ba kafin ya ɗora zai ga ya fasa kallon wannan status ɗin. To amma kuma akwai wanda suke amfani da GB, ko da a ce ya yi deleting ɗin wannan status ɗin, masu GB za su kalli wannan status ɗin. To wasu ya yi updating, da zarar ka ɗora status ɗin zai ɗan baka sakanni kafin status ɗin ya hau kan status ɗinka. To kafin ya ɗora, misali kafin ya hau kan status ɗin naka, za ka iya cirewa. Ko da ka cire, babu wanda ya isa ga wannan status ɗin da ka ɗora. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce dukkan mu mun san da su abin da ya danganci WhatsApp. Insha Allah sai ma mun shiga za ku ga dinda muku bayani akan su. Sannan abu na gaba shine akwai yanda aka iya saita tsakanin kai da wani, budurwarka ko matarka ko kuma wani mai gidanka haka ko abokinka. Bayan ka saita, inda kana saita wannan abun, to babu wanda ya isa ya kalli wannan chatting ɗin naku. Ko da kamfanin WhatsApp ma sun ce in dai ka riga ka saita wannan abun, ɗaukan ma alƙawari ba su rinƙa ganin chatting ɗinka ba, saboda dukkan wani chatting da kake kamfanin WhatsApp ya san da shi, san voice ɗin da ka, ya san rubutun da ka, ya san kuma hoton da ka tura ko kuma bidiyon da ka tura. Amma in dai ka saita wannan abun tsakanin kai da wani mutumi, to babu wanda ya isa ga wannan chatting ɗin naka, ko da ce ka yi backup ɗin. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko abin da aka yi shine mafi yawanci abin da aka yi kawai ka updating ɗin WhatsApp ɗinka. Updating ɗin WhatsApp shine zaka nemo Play Store. Bayan ka nemo Play Store sai ka shige shi haka. Bayan ka shiga kawai sai ka yi searching ɗin WhatsApp. Kana searching ɗin WhatsApp, shi wannan WhatsApp ɗin zai nuno ma kan sai ka updating ɗinsa. Kana updating ɗin wannan WhatsApp ɗin shine dukkan wani abubuwan da na lissafo shine zaka amfani da shi. Ba za ga waɗansu ba su updating ɗin WhatsApp ɗin. Amma misali ko da a ce baka updating ɗin ko kuma baka da Gmail, bayan ka shiga Play Store ɗin za ga WhatsApp ɗin bai buɗe ba ko Play Store ɗin bai buɗe ba saboda baka da Gmail. To zaka iya samun wani mai irin wayar ka ko kuma ka buɗe Gmail ɗin. Bayan ka buɗe sai ka ɗauko sabon WhatsApp kai update. To duk wani lokacin kana updating za ga akwai abubuwan da suna adding ɗin shi ko suna ƙarawa a cikin WhatsApp ɗin. Bayan misali ka ɗauko WhatsApp ɗin ko ka updating ɗinsa, sai ka buɗe WhatsApp ɗin naka. Bayan ka buɗe shi kamar da kuke gani, na farko abin da zaka yi shine idan kana so ka saita wani chatting tsakanin kai da wani, da zarar kun gama chatting ɗin nan, to da zarar ya ɗauki wani lokaci wannan chatting ɗin zai ɓace. Kai ba za ka gan shi ba, shi ma ba zai gan shi ba. Dukkan wata magana da kuka, dukkan wani hoto ko bidiyo da ka tura, wannan WhatsApp ɗin ba zai ba ku dama ku kalli wannan chatting ɗin ba. Ko da ce kun daɗe kuna chatting, to ko da a ce wani yana ƙoƙarin ɗauko waccan wayar, ko da kai baka ba da wayar ka na wannan abokin naka, ko da wani ya ɗauka ba zai ga wannan chatting ɗin ba. Abin da aka yi shine aka shiga chatting ɗin da kuke tsakanin kai da wani ɗin haka. Bayan ka shiga kamar da kuke gani, sai ka shiga wajen profile ɗinsa kamar da kuke gani haka. Bayan ka shiga sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa za ga disappearing message ɗin nan, to sai ka taɓa disappearing message. Bayan kamar da kuke gani zai nuna nan, bayan sai ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue, nan zai tambaye ka wani lokaci yake so wannan chatting ɗin wanda kuka yi tsakanin kai da wani zai ringa ɓacewa. Misali idan kuka yi chatting ɗin tun daga yanzu ƙarfe 9:24, duk chatting da kuka yi, duk wani voice da kuma hoton da kuka tura, da zarar ya ƙara da 44 ta gobe ta yi, wannan chatting ɗin za ku neme shi ku rasa baki ɗaya. Abin da aka yi sai ka taɓa 24 hours ɗin nan. In kuma kwana 7 ne, in kuma kwana 90 ne, duk a nan za ka iya saita.
Misali sai ka saita 24 hours. Bayan ka saita kawai sai ka dawo baya. Kana dawo baya shikenan ka riga ka saita wannan alamar wanda da zarar kun yi chatting da mutum za ta na bacewa. Gaba ɗaya chatting ɗin za ku neme shi kwara. Sannan wajen DP ɗin sai ga wata alama ta fito. Mafi yawanci ma ina ga za ga ko wanda suke sama kai baka sani ba. Sannan hanya ta biyu shine idan kuna so ku yi chatting tsakanin kai da wani kuma kana tsoron a ganin ma chatting ɗin ko ana bibiyar ka, kuma kamfanin WhatsApp sun ce in dai ka bi wannan hanyar ka saita, to su ma sun ma alƙawari ba su na ganin wannan chatting ɗin da kuke ba. Abin da ya danganci chatting ɗin ku, voice ne ko kuma hotuna ko bidiyo. Abin da aka shi ma ka shigo cikin chatting ɗin wanda kake so ka saita, mai gidanka ne ko abokinka ko budurwarka, sai ka taɓa profile ɗin kamar da kuke gani. Bayan ka taɓa profile ɗin sai ka zo ƙasa haka. Bayan ka zo ƙasa za ka encryption ɗin nan, sai ka taɓa encryption haka. Bayan nan kamar da kuke gani zai nuno ma haka. To bayan ya nuno ma, abin da aka yi shine ita ma waccan wayar wadda kake so ka saita wannan abin wanda za ku ɓoye wa juna chatting sai tsakanin ku ko biyu za ku na ganin wannan chatting ɗin, shi ma sai ka taɓa encryption. Bayan ka taɓa encryption shi ma zai buɗe ma kamar haka. Bayan nan a nan ƙasa shi za ka scan code ɗin nan, sai ka taɓa scan code ɗin. Kana taɓa scan code shine wani kyamara ta buɗe. Bayan ta buɗe sai ka scan wannan code ɗin. Kana scanning, to su ma kamfanin WhatsApp sun ma alƙawari akan cewa ba su ganin dukkan wani chatting da kuke. Wannan hanya tana da tsaro, ya kamata a ce mun san da ita ku saita shi. Sannan hanya ta uku shine so dama za ga akwai lokacin da kana so ka tura hoto zuwa wajen wani, ko kuma ke mace kina so ki tura wani saurayi haka hoto, to amma kuma kina tsoron hoton zai yawo, ko kuma zaki ga saurayin ya takura miki sai kin tura mai hoton. Abin da ake, zaki iya tura masa hoto sau ɗaya, da zarar ya buɗe wannan hoton ba zai ƙara ganin shi ba har abada. Bayan kin shiga cikin da kuke chatting ɗin ya ce turo min hoton, abin da ake sai ki taɓa wannan alama wajen tura hoton ɗin. Bayan nan sai ki nemo gallery sai ki taɓa shi haka. Bayan kin taɓa gallery sai ki nemo hoton da yake so ki tura masa, misali wannan hoton. Bayan misali kin taɓa hoton kamar da kike gani, bayan kin taɓa hoton, to a nan gefen wajen tura za ki ga wata alama ɗaya kenan, to sai ki taɓa wajen. Ina taɓa kamar da kike gani sai ki taɓa OK ɗin nan. Bayan nan sai ki sending ɗin hoton. To da zarar kin sending ɗin sa, to duk wanda ya taɓa hoton ya buɗe shi ba zai ƙara buɗewa ba har abada. Hoton zai buɗe sau ɗaya. To kin ga duk wanda ke tura hoton ba ma zai ƙoƙarin akan cewa ya yawo da hoton ki ba, zai buɗe zai ga hoton naki, amma yana fita kuma hoton zai ɓace. Kuma wannan hanya tana da matuƙar amfani. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce duk mun san su muna amfani da su a WhatsApp. Nan kuma akwai abin da ya danganci voice. Idan misali kana so ka voice da mutum kuma kafin ka tura masa kana so ka saura, shine shi ma nan sai ka zo wajen voice din, sai ka danna wajen voice din kamar da kuka gani. Bayan ka danna wajen voice din kamar da kuke gani, zaki ga wajen voice din yana yi a nan. To yanzu bayan ka gama voice din, kafin ka tura masa kana so ka saurara, sai ka taba wajen alama tsayawa ɗin nan a tsakiya haka. Bayan ka taba zaka iya ci gaba da chatting da mutum ko kuma ka ci gaba da magana ka. Daga ƙarshe ka ƙara tabawa, zaki ga voice din ya ci gaba. Sannan kuma zaka iya kunna ki saurari wannan voice din ko kuma ka saurari wannan voice din kafin ka tura. Kuma wannan updating ce, na san mutane da yawa ba san da wannan hanyar ba. Na hanya ta uku, abin da ya danganci status. Kafin ka tura kana tunanin akan cewa idan ka tura kuma ka yi mistake ba wannan hoton zaka tura ba, amma kuma akwai masu amfani da GB za su na ganin wannan abin da ka dora kuma kai delete. To abin da aka yi shi ma ka taɓa wajen status din haka. Bayan ka taɓa sai ka nemo abin da zaka tura, misali wannan abin zan tura, bayan sai ka tura shi haka. Kana ɗora shi sai ka jira da kansa. Bayan ya gama sending, a nan ƙasa za ga ya nuno ma, sai ka jira shi ya gama sending din. Bayan ya yi gama, yadda kuke gani za ga nan sai ya nuna status sending ɗin nan. Kafin ya gama za ga ya nuno undo, da yake shaf shaf ya nuno, to za ka iya taɓa undo din. Kana taɓa undo za ka iya cire wannan status, amma yanzu ya riga ya ɗora. Abin da aka yi misali bayan ka taɓa haka za ka kalli ƙasa sai ka tura shi haka. A nan ƙasa za ga ya nuno ma status send ɗin nan, sannan a gefe za ga ya nuno undo, sai ka taɓa. A nan gefe za ga ya nuno bayan ya gama hawa kenan. To anan zaka ba a hankali zaka undo ɗin nan, sai ka taba undo din. Kana taba undo zaka ya delete. Da zarar ka dora ko kuma koda a ce mutum ya kalla ba zai ga wannan status din ba saboda ka cire shi. To wannan hanya tana da matuƙar amfani. Akwai hanyoyi da yawa wanda ya kamata a ce mun san da su, muna amfani da su, sannan muna updating WhatsApp din mu. Muna ce ba mu amfani da GB. Saboda haka kada ku manta to mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.